Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rafi'id darajati liman inhafadha li jalalihi wa fatihil barakati liman intasaba li shukri abdalihi. Wassalatu wassalamu ala man maddat alaihi fasahatu riwaqaha wa shaddat bihi albalagatu nidaqaha. Almab'us bil ayati albahira wal hujaj المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta daidai da 18 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai tsarki a cikin wannan sura ta Ali Imrana. Za mu tashi aya ta 199, wa inna min ahlil kitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا.
Na'am. Na'am. Na'am.
أولئك لهم أجرهم عند ربهم.
Na'am.
إن الله سريع الحساب.
Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi. Lallai cikin Ahlul kitabi, waɗanda aka baiwa littafi, akwai waɗanda sun yi imani da Allah. Mu'minnai na sun ba da gaskiya ga Allah. Wa ma unzila ilaikum, sun yi imani da abin da an ka sabkar zuwa gare ku. Mi aka sabkar zuwa gare ku? Shine Alqur'ani mai tsarki. Sun yadda, sun yi imani. Wa ma unzila ilaihim, sun yi imani da abin da an ka sabkar zuwa gare su. Mi aka sabkar zuwa gare su? Shine At-Taura da Injila. Cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suna da wannan, sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da an ka sabkar gare su da abin da an ka sabkar gare ku. Khashi'ina lillahi, suna masu kankan da kai zuwa ga Allah, ma'ana suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi samanan qalila, ba sa sayar da ayoyin Allah da ƴan kuɗi ƴan kaɗan, ma'ana ba sa hurhuren ayoyin Allah da ƴan wasu duniya da za a ba su, wasu kuɗi na duniya da za a ba su don su sayar da ayoyin Allah, ba za su yi wannan ba. Allah ce lahum ajruhum inda rabbihim, sakamakonsu na lada ya tabbata a wurin ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisabi, lalle Allah mai gaugawar hisabi na. Sai Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri, ma'ana ku kasance cikin masu haƙuri, wa sabiru, kuma ku doge wurin yin hankurin. Kuna fahimta? Domin babe ne na mufa'ala, ma'ana yadda su za su yi haƙuri, to kuma ku yi haƙuri. Ku hankurinku yana da riba. Me fa'ida ta hankurinku? Shine kuna da sakamako a wurin Allah. Don shi Allah ka ce inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ce abin sani kawai, yuwaffas sabiruna, ana cika ma masu hankuri, ajruhum, sakamakonsu, bi ghairi hisabin, ba tare da lisahi ba. Duk wani aiki da za a yi a duniya, in dai aiki na na ibada, akwai ladar da Allah ya kayyade. In ka yi kaza za a ba da kaza, in ka karanta Qur'ani duk harafi guda lada 10, in ka yi kaza, amma banda hankuri. Shi hankuri kan faɗuwa ɗaya Allah kai. Don Allah, ko a nan duniya an ka ce ga aiki, kowa an haɗa mai abin da za a biya shi kwangilar da an ka bashi, sai shugaban ƙasa ya ce a'a, aiki kaza da za a yi, wani ba sai an yi mai boca ba, ba sai an haɗa ko nawa za a bashi ba, a bari tsakanin mu take. Ya kake tsammani? Farashin kana ɗaya da na saura? To shine Allah ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi, ana sakan kama masu hankuri sakamakon su, lada aikin su, bighairi hisabin, ba tare da an ƙirga ba. Dobowa dai Allah kai cikin taskati. Don haka Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru, ya ku waɗanda kun kai imani, ku yi haƙuri. Ma'ana Allah na jan hankalin mu'minai su zama masu haƙuri. Wasabiru, kuma ku doge wurin yin hankurin. Ba ka ce kayi jiya, kayi shekaran jiya ba, a'a, ya zama haƙuri ɗabi'a kace. To me ake nufi da wannan? Cewa Isbiru wa sabiru, abin da ake nufi ka zama mai cikin masu takara a wurin haƙuri. Kana ƙoƙarin ka tsere ma wani game da haƙuri, ka tsere ma wani, ka tsere ma wani, saboda abu ne wanda ake samun babban rabo. To son aka yi a yi tsera wurin ganin cewa wani ya fi wani wannan siffa. Wa rabidu, kuma ku yi ribaɗi. Menene ribaɗi? Shine zaman dako. Ku yi zaman dako don kariya ga addinin musulunci, ku yi zaman dako don kariya ga garuruwanku. Wannan ashe ribaɗi yana da mi asali na daga cikin asallai da addinin musulunci ya zo da shi. Don shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa mai ribaɗi ana bashi lada ce ko da bayan ya mutu. In dai aikin ribaɗi haka, to ko bayan ka mutu za a ci gaba da rubuta ma lada. Wannan falala ce da wurin Allah. Sai Allah ya ce la'allakum tuflihuna, tabbas in kun kai wannan za ku samu rabo, domin illa Allah ta zo ga haƙƙin Allah tabbas take karantarwa. Ma'ana tabbas in kun ka zama cikin masu wannan siffofi da an ka jera, to za ku zama cikin masu rabo. Ya Allah, ka sa muna cikin zama masu cikin masu babban rabo. Ai wa inna min ahlil kitabi da'ifatun. Mala ya ce abin da wannan aya take nuhi, cikin Ahlul kitabi da'ifatun, akwai wata jama'a muwaffaqatun lil khairi, wadda an kawa muwafaqa da alkhairi. Akwai wata jama'a wadda ta yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yu'minuna billahi wa yu'minuna bima unzila ilaykum wa ma unzila ilaihim. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da abin da an ka saukar gare ku, sun yi imani da abin da an ka saukar gare su. Ashe me yake nuna cewa waɗannan mutanen masu wannan siffa mutanen kirki na? Shine yadda da Alqur'ani, yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe yana nuna ma duk wanda ya yadda da wani annabi bai yadda da Annabi Muhammad ba, arni na. Don haka suna ne kafiri, ko an yi mai shahe-shahe ko basilin ka shafa mai huri gare, kafiri na. Don haka Allah Maɗaukaki ya nuna cewa suna masu imani da Allah na farko kenan, wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim. Sun yi imani da abin da an ka saukar gare ku, sun yi imani da abin da an ka saukar gare su. Ashe sai kayi imani da Attaura, kayi imani da Injila, kayi imani da mi? Alqur'ani, sannan zaka zama mi? Sannan zaka zama dan uwanmu. Amma wallahi duk baka yadda da Alqur'ani ba, ko wani ya ce dan uwanmu hake, mu mun san ba dan uwanmu hake ba. Wane ne dan uwanmu? Shine mumini. Don haka nan malam yake cewa sun yi imani da Allah, su waɗannan masu wannan siffa, da abin da an ka sabkar gare ku da abin da an ka sabkar gare su. Sai malam ya ce wa hazal imanu, wannan imani da an ka faɗa, wa haza, wannan al-imanun nafi'u, shi ake kira imani mai amfani. In kana son ka san imani mai amfani, to irin wannan na shine wa haza imanun nafi'un, wannan shine imani mai amfani wanda yayi imani da Annabi Isa, yayi imani da Annabi Muhammad. La kaman yuminu bi ba'dir rusuli, ka ba kamar wanda ya imani da sashen manzanni ba, wal kutubi, yayi imani da sashen littafai, wa yakfur bi ba'din, amma ya kafirce masashi. Ba irin waɗanda ka cewa sun yadda da Annabi Musa amma ko ba su yadda da Annabi Isa ba, Annabi Isa dan zina ba haka Yahudawa ka cewa ba. Da waɗanda ka cewa su ko sun yadda da Annabi Isa amma ba su yadda da Annabi Muhammad ba. Da waɗanda ka ruhewa dudduka su ce a Isa Allah, Maryamu Allah, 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 Trinity. Waɗanda ana ta kokowa da wasu suna haɗe ƴan uwanmu, kai in dai ɗan uwan zaman ka na, to ku zauna har lahira. Almar'u ala dini khalilihi, haka manzon Allah ya faɗi. Kowane mutum yana bisa ga addinin masoyi ne. Don haka falyakhtar ahadukum man yukhalil, kowa ya zaɓi wane ne abokinsa. Allah ya ji kan Shehu Usmanu, yana da littafi mai kyau akan wannan babi, ana kira ne Takhaziru shedan ya shahe min littafin. Littafi ne mai kyau. Kuna fahimta? Zan tuna suna ne insha Allah, kan yan bid'a su ce mun doke komi. Tahziru ahlil imani min at-tashabbuh bi ahlil kuffar. Tahziru ahlil imani min at-tashabbuh bi ahlil kuffar. Tsoratar da masu imani daga kamanceceniya da waɗanda suke kafirai. Cikin wannan littafin Shehu Usmanu bayan ya ɗauki hadisin man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, ya ce man tazaya bi ziyi ahlil kuffar, wanda yayi kawa da irin ado na kafirai, kaka aza sa jeans ko sa coat ko sa facing cap, ya ce min shaddi zunnar, na ɗarma zunnari. Wa ya san zunnari? In baka san zunnari ba, ranar Lahadi ka tsaya kusan cocin Belloy, zaka ga wasu sun taho da horhoron kaya sun ɗarma wani abu ja tsakiyarsu. To wannan shi ake kira zunnari. Me ya kamata mu ce mai da Hausa? Janjami. Kai Allah, kai akwai tantagarya Hausa, amma birnin Hausa muke, Sakkwato muke. Janjami, min shaddi zunnar, na ɗarma jinjami wanda suke ɗarmawa ga cikin nan. Da Shehu Usmanu yana magana, kakka ko tantama, duk wanda ka gani da irin wannan sifa ba naku na ba, arni na. Don haka Shehu Usmanu ya ci gaba da magana har ya kawo cikin wannan kamanceceniya, ya kawo daga cikin abubuwan da manzon Allah, kun san manzon Allah ya ce la'anallahu almutashabbihina minar rijali bin nisa'i wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijal. Allah ya la'ani Maza masu kamanceceniya da mata, da mata masu kamanceceniya da maza. Har Shehu Usmanu cikin littafi yake cewa qalla ma ya khatassu bihinna urrafan galiban min libasin wa haraka. Mafi ƙarancin abin da ake fahimtar namiji yayi kama da mace min libasin, ta hanyar tuwahi. Akwai tuwahin da ke bantacci ne na mata, sai a ga namiji da su. Wa haraka, da moci, irin action din da ya kamata namiji ya zama yana da shi, to ba iri ne aga mace ba. Yanzu mace duk sadda ta dan zabura, an kaje ta yi zabura irin ta kato, sai a ce subhanallah. To kai ko in an haga ne ka dan labu labu abu ya dan kace ayya, sai a ce ta nan dan daudu hake. Ba haka ba ne? Haka in za a jin muryar ka a ji ta dam dam dam, amma da an je kana ya sai mu ce ta dan masallaci ga ko ba haka shi. Kuna fahimta? Don haka ko ina da murya da komi namiji daban yake da mace. To amma ba shi zai baku mamaki ba, babbar kamanceceniya wadda ta zama hadari shine bambancin mace da namiji geme. Kun ce na'am, an yi shiru. Kuna fahimta? Geme, aske geme kamanceceniya na da mata. Hadisai kusan guda 41 ingantacci, manzon Allah duk umurni ya kai yana cewa ku cika geme, ku cika geme, ku cika geme. Amma tsakani da Allah yau ba talaka ba, har manya manya kuma har sarakuna kwal kwal kwal. To wanda ya hi kowa hadari shine wanzamin da ka aske geme. Wallahi kana da gida ya ƙone da motar ka da duk abin da kan mallaka, baka hita da komi ba, ya hi a sa ka askin geme don bala'in kashin da Allah zai baka. Wato ku kula, a ƙasar Hausa sai a ce geme sunnata, to sai a ɗauka in an aske ba a yi laifi ba, ai sunnata, in an bari akwai lada. A'a, abin da ake nuhi da sunna rayuwar manzon Allah. Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa rashidin. Ina umurninku da sunnata. Annabi na nuhin rayuwa ta gaba ɗaya. Shi geme wajibi na lokaci ne sadda ya fara hituwa, da ya fara hituwa shikenan. Mu koma cikin karatunmu. Malam yake cewa cikin su akwai waɗanda suke mi ai wa inna min ahlil kitabi ta'ifatun muwaffaqatun lil khairi yu'minuna billahi wa yu'minuna bima unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim. Mala ce wannan shine imani mai amfani, la kaman yu'minu bi ba'di rusuli, ba kamar waɗanda sun kai imani da sashen manzanni ba, wal kutubi, da littafai, wa yakfur bi ba'din, kuma sun kafirce masashi. Wali hadha lamma kana imanuhum aman haqiqiyan, don haka da yayin da ya kasance imanin su aman, imani na da ya game, haƙiƙiyan, wanda yake da tabbaci, ma'ana imani na na yaƙini, sara nafi'an, sai imanin ya zama mai amfani. Fa ahadasa lahum hashiyatallah, sai wannan imanin ya haddasa musu tsoron Allah, wa khudu'ahum li jalalihi, da kuma kankan da kansu zuwa ga girman Allah, wanda almujibu lil inqiyad li awamirihi, wannan kankan da kai zuwa ga Allah shi yake wajabtar da karkata zuwa ga umarnin Allah. Allah ya ce ayi abu kaza, baka tsaya shawara da kowa ba, wa nawahihi, da hane-hanen Allah, wal wuqufi inda hududihi, da tsayawa inda dokokin Allah. Allah ya ce ayi kaza, ya zan zaka tsaya nan, duk mutanen garin ku ƴan suna ɓaci, inda Allah ya ce a tsaya nan zaka tsaya. Shine wa haula'i Ahlul kitabi wal ilm, irin waɗannan da ka ji an ambata su ne ake kira ahlul kitab wal ilmi, kuma su adda ilimi alal haqiqa, bisa ga haqiqa ne, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce inna ma yahshallaha min ibadihi ulama.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kudiba nan ma sai da Allah ya amfani da adatu hasarin. Allah ce inna ma, abin sani kawai, yakhsha Allah, waɗanda suke tsoron Allah, min ibadihi, daga cikin bayi ne, al ulama, malamai. Wa ake nufi da malami a nan? Malamin da yake aiki da abin da ya karanta, ba ilimi kawai ba. Kuna fahimta? Ilimi shi ɗai to baya da amfani in ba ya aiki da shi ba. Mun karanta baya irin wa'idi da manzon Allah ya ga malamin da yake faɗin abin da baya aikatawa. Ma'ana ya karantar da mutane, to ya zama kamar lagwani, ya ba mutane haske ya ƙone kai ne. To sai Allah ce inna ma yakhsha Allah, abin sani kawai waɗanda suke tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya, min ibadihi, daga cikin bayi ne, al'ulama, malamai. Ma'ana malamai masu tsoron Allah kenan. Abin da ake son a nuna ma, ina an kafi sa tsammanin a isko tsoron Allah? Wurin malamai. In dai malaman nan na Allah na, to ya kamata a isko tsoron Allah a wurin su. Ashe wannan wata siffa ta wani yabo na Allah yawawa waɗanda ya baiwa ajiya na taska ta ilimi ne. To amma sai abu ya birkice yau, abu sai ya lalace, idanu ruhe, yadda 'yan duniya ka bi kuɗi idanu ruhe, haka mallamai ka bi kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Kaga ana gwagwarmaya da malami, haramun ta akara maka Allah, ya ce Allah dai shiga horta, ai abu ya ɓaci, wai abu ya ɓaci. Yanzu da wa ya kamata a yi koyi? Malami. Don Allah, wanda aka gama garin mutane ya ga ana kokowa da malami wurin haramun, yaya kenan?
Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ja muna kunne, yayi ta muna wa'idi. Akwai hadisai da suke magana akan wannan. Wa min tamami hashiyatihim lillahi, yana cikin cikar jin tsoron su ga Allah, annahum la yashtaruna bi ayati llahi samanan qalilan, ba sa sayar da ayoyin Allah da ƴan kuɗi ƴan kaɗan. Kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a ya baka addu'a ga mugun mutum. Wane ne mugun mutum? Wanda yana iya komi don a bashi kuɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdad dinar, ta isa abdad dirham. Bawan dinari da bawan dirhami ya taɓe, ya halaka. Menene bawan dirhami? Shine mutumin da manuha te kawai naira. Suna kuka jin mawa suna mun ce 'yan naira tahi Allah. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in udiya radiya wa illam yu'da lam yarda. In an bashi zai yadda, in ba a bashi ba ba zai yadda ba. Shi kawai abin da azzaman ka na Allah ka zan ka bashi wani abu. Saboda haka komi imaninka, komi aqidarka, komi takawarka, in ba kuɗi haka bashi ba, wallahi shi mutumin banza hake. Komi lalacewarka, wallahi yana iya zuwa social media, yana iya hira BBC America, yana iya shiga cikin Facebook ya yaba ka, komi lalacewarka, in dai kana bashi wani abu. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Don shi manzo Allah ya ce ta isa wanta kasa wa izan shi ka falanta kasha. Ta isa wanta kasa. Ya hwaɗe, kuma da ya hwaɗe ya birkici. Sai manzo Allah ya ce wa iza shi ka falanta kasha, in ya taka kaya kada Allah ya sa a samu hansakin cirewa. Ma'ana in irin wannan ya kwada bala'i, Allah ka ƙara shi cikin bala'i. Ashe manzo Allah na mugunyar addu'a. Kuna fahimta? Don haka kakka zama dan naira tahi Allah, idanu ruhe, yadda ajalinka ka neman ka haka arzikinka ka neman ka. Don haka ka zama kana da kana'a, kana da wadatar zuci. In arziki ya zo alhamdulillah, in bai zo ba kakka gigice, jira yana alkiyama Allah ya aje ma. Don haka malam yake cewa fala yuqaddimuna ad-dunya ala ad-dini, ba su gabatar da duniya akan addini. Su ba su yadda su sai da addinin su saboda duniya ba. Kama fa'ala ahlul infira, shine kama fa'ala ahlul inhirafi, wato kamar yadda ahlul inhirafi waɗanda suke ma'abuta karkata sun ka aikata, allazina yaktumuna ma anzalallahu, waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar, wa yasharuna bihi samanan qalilan, suka sayar da wannan abin da ƴan kuɗi ƴan kaɗan, su ɓoye ayoyin Allah. Ga hadisai sun inganta daga manzon Allah, amma irin waɗannan hadisan lokacin aiki da su bai yi ba, za ka kawo ma mutane hala mufaji'a. Don haka a aje su missa, saboda waɗannan hadisan suna karo da tuwansu da suke samu. Don Allah hadisin manzon Allah ya inganta, saboda kana ganin yana iya ruhe ma hanyar samun abinci, ka ce lokacin karanta shi bai yi ba. Wa amma haula'i, amma irin waɗannan da an kai magana mutanen kirki, fa araful amra alal haqiqa, sun san al'amari bisa ga haqiqa ne. Wa alimu anna min azamil khasarat, suna masaniya akan cewa yana cikin mafi girman hasara. Me mafi girman hasara? Shine arida biduni anid arida biduni anid din, yadda da abin da aka koma baya an addini daga addini. Menene ma'anar wannan? Ma'ana yadda da duniya akan addini. Mutum ya ce wallahi shi dai inda yana samun wani abu babu ruwa ne. A ce ga abin da ya kamata shi manzon Allah ka so ka ce don Allah dan saurara muna, bare don Allah mu dan yi harkar da za mu samu, wai a dan yi harkar da za a samu wani abu. Shine to waɗanda adda ilimi na haƙiƙa, to waɗannan kan fa'arafu al'amra alal haqiqa wa alimu anna min azamil khasarati ar-rida bid-duni anid din. Yana cikin mafi girman hasara ka yarda da koma baya ita ce duniya, addini daga addini, ma'ana ka yarda da duniya fiye da addini. Wal wuquf yana can Allah ka ce man kana yuridu al ajilata ajjalna lahu fiha, ba shi ba, akwai inda Allah yayi umumi gaba ɗaya, man kana yuridu al hayata dunya wa zinataha.
كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Na'am. Ya siffar su take?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
To aikin yana nan.
وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wata'ala yana magana cewa man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, duk wanda yake nufin rayuwar duniya da adonta, duk mutumin da rayuwar duniya da kwalliyarta ita abin da ya nufa da ayyuka ne da yake kayi qiyamul layli don ka nemi alqiyama, ka nemi aljanna, amma ba don aljanna kayi qiyamul layli ba, wata harka haka son ta yi. To ba a yin haka nan, ɗabi'a ce ta kafirai. In kana son wata harka ta yi, sai ka yi abin don Allah, ka yi tawassuli da aikin, sai ka nemi wata buƙata ta duniya. Allah ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, duk wanda ka nuhin rayuwar duniya da adonta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, sai mu cika musu ayyukansu a duniya. Duk harkar da ya shiga ta yi normal, ba bai taba felin, duk inda ya shiga samu kawai. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna. Allah ce ba mu tauye su.
In siyasa sun ka shiga, duk inda sun ka shiga sai mu ba su nasara. In kasuwanci, duk inda sun ka shiga mu buɗe musu taska. Wahum fiha la yubkhasun. To yaya suke? Kakka aza harkata, wallahi bala'ina. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa khabida ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habida ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Allah ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, su ne waɗanda ba su da komi a lahira sai wuta. Wa habida ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Abinda sun ka aikata ya riga ya lalace, ma'ana Allah yayi waci da aikin su. Wanda duk an ka ce bai da wani sakamako sai wuta, ya kuke tsammani? To wani na iya shan giya kusu ya shin ba dai an tabbatar da za a ba mu ba? Man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika mai ayyuka, duk harkar da ya tahi za ta yi. Ya ce wallahi daga duniya sai Kaduna, shi a bashi nan a bar can. Sai can waccan aya sai Allah yake cewa man kana yuridul ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
To ya sakamako ne?
ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
To sai Allah ya koma yin wani kaidi.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
To a wannan aya ta suratu Daha ce ko suratul Isra'i, a wannan aya ta suratul Isra'i sai Allah ya wa wancan umumi, sai yayi tahsisi ne cewa man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha. Duk wanda yake nufin yar gaugawa, mecece yar gaugawa? Duniya. Wanda yayi qiyamul layl, yayi azumin attanin da Alhamis, amma duniya shi kasuwa yake son ta buɗe, aiki yake son a dokai, ba don Allah don neman aljanna ba. To sai Allah ya ce man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha, za mu gaugauto mai a nan duniya abin da ya kaso. Allah ya ce ma na sha'u, abin da mun kaga dama. Ya roƙi mulki, Allah ya hana mai mulki, a bashi kuɗi ya zan dun Najeriya kowa ya saka mai wajen kuɗi, amma kuma an jarabe shi da son mulki. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Yana son kuɗi, a hana mai kuɗi, a bashi mulki, a yi mai rawani. In yana son wata harka sai ya zo wurin excellency ya roƙi alhurma. Allah yana haka ko bai haka? Ajjalna lahu fiha ma nasha'u. Ana hudin yalla bai sabbe ne ga dogare amma babu kaya. Akwai wannan ko babu? Ajjalna lahu fiha ma nasha'u, shi ma ba kowa ba, liman nuridu, ga wanda mun ga dama. Wani sai ya nema don duniyar, a hana mai duniyar, kuma ya zo lahirar ya sha kashi. Wani kuma ya nemi kaza, ya nemi kuɗi, a bashi mulki, a hana mai kuɗi. Wani ya nemi mulki, a hana mai mulki, a bashi kuɗi. Wani ya nemi kaza. Haka ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Allah ce sannan mu sanya shi wutar jahannama yana mai shigar ta abin zargi, abin nisan ta suwa ga rahamar Allah. Ya Allah, ka tsare mu da zama irin wannan siffa. Don haka dai kamar Allah na nuna ma duniya ba bakin komi bace. Don shi cikin hadisai manzon Allah ya tawa'idi game da wannan. Don haka dai wa amma haula, imalan ya kawo muna cewa waɗannan mutanen ba za sun yarda da cewa mafi girman hasara shine arrida biduni anidin wal wuquhu ma'a ba'd huzuzin nafsi as-sufliyya, da tsayuwa tare da sashi na ababen da rayuwa take buƙata, ma'ana ababe na rabo na rayuwa suna as-sufliyya, wanda yake shi an na ƙasa, makaskancin abu, ka yadda da kaskantaccen abu ga abin da shi amabici. Wa tarkul haqqi alladhi huwa akbarul hazzi, da barin gaskiya wadda allazi huwa akbarul hazzi, ita ce mafi girman babban rabo. Don wanda ya bar gaskiya, duk abin da ya ɗauka ya ɗauki banza. Wa fawzun fi dunya wal akhirah, shine wato babban rabo a duniya da lahira. Fa asarul haqqa, sun ka zabi gaskiya, shine wa bayyanuhu, sun ka bayyanar da wannan gaskiya, wa da'awu ilaihi, sun kai kira zuwa ga gaskiya, wa hazzaru anil batili, sun ka tsoratar, sun ka ja kunnen mutane game da ƙarya da abin da yake sabon Allah na. Fa asabahumullahu ala zalika, Allah ya saman musu, ya ba su sakamako game da wannan aiki, bi anna wa'adahum, cewa an yi musu alƙawalin ajral jazil, wato wani irin sakamako mai gwabi, sakamako mai girma, shine aljanna, wasawabal jamil, da sakamako shine sakamako mai kyau, shine su so alkiyama ayi musu rakiya, ana yi musu jiniya, akai su aljanna. Wa akhbarahum, Allah ya ba su labari bi qurbihi, da kusanta ta, cewa su ne makusanta Allah, wa annahu sari'ul hisabi, cewa kuna fahimta, ma'ana wannan sakamakon wanda aka yi musu alƙawali kusa yake zai taho, don su an makusanta Allah. Tunda su an makusanta Allah, wannan sakamakon yana kusa, koda kun ga abin kamar yayi nisa, to yana kusa tahe. Wa annahu sari'ul hisabi, shi Allah mai gaugawar hisabi na. Fala yastabidunahu ma wa'adallah, wato fala yastabtauna, kasu ga jinkirin ma wa'adahumullahu, abin da Allah ya musu jinkiri, yayi musu alƙawali, kasu ga abin yayi jinkiri, a ce ya Allah yayi alƙawalin ka, zaka ce har yanzu Mu hatun kaza aka cewa kaza, a'a, kas su ga jinkirin abin da Allah ya alƙawali, li'anna ma huwa atin muhaqqiqu husuluhu, duk abin da yake yana tahi ana da haƙiƙa ne, muhaqqiqu husuluhu, ana da haƙiƙa ne na tabbatuwa te, fa huwa qarib. To ka tabbatar da cewa fa huwa qaribun, shi kusa yake. In dai an ka ce abu kaza yana ta yanzu, ba Allah ya ta alƙawalin zai ba da aljanna ba, zai ba da sakamako, to kun ga wannan tabbas na. To in Allah ya ba da labarin abu, ka ɗauka yana kusa. Summa haddal mu'minina, sannan Allah ya zaburar da mu'minai ala ma yuwasiluhum ila al-falahi, zuwa ga abin da zai sadar da su zuwa ga babban rabo, wa huwa fawzun, wa huwa al-fawzu, shine rabo mai girma, was sa'ada, da arziki, wan najahi, da tsira, wa anna tariqal muwassala, cewa hanya wadda take sadarwa ila zalika, hanya wadda take sadarwa zuwa ga wannan shine luzumus sabri, lizimtar hankuri. Ka lizimci hankuri. Kowa ya san duk wanda ya ɗau azumi sai yayi hankuri. Don shi Bahaushe ka cewa azumi amanar Allah. In ka laɓe wani kwayi, ka sha zuma ko shayi, mi suka cewa? Allah yana ganin ka. Saboda shi azumi babu wani tambari da ake ganewa a cewa ne kaza. In ka shige cikin yoce ka samu sanu wata ɗinka masu sanyi, ka ja ka to ka ce kai yau zahin ga kaza, ba mu ganewa. Amma saboda imani da takawa da ka jagoranta ka, sai ka zama mi ka yini da wannan yunwa, kuma kana yini da wannan yunwa, warin bakin mai azumi, manzo Allah ya ce shi ya daɗi a wurin Allah daga kamshin almiski. Ma'ana wannan warin bakin naka Allah daɗi ne yaka ji. Don haka ka zo alƙiyama a baka sakamakon ka saboda kayi hankuri. Jama'a, wanda bai hankuri yana iya azumi? Allazi huwa hafsun nafsi ala ma takrahu, kange rayuwa daga abubuwan da take kyama. Ma'ana ka kange ta, tana kyamar kaza da kaza, ka kange ta cewa haka za a yi. Rayuwa ɗabi'a ta li'annaha bi daba'iha mayalatan ila sharri fararatun min alkhair. Ɗabi'ar rayuwa mai gudu ta zuwa ga alkhairi, duk wani abu tana gudun alkhairi. Me siffata? Sai malamai idan suka zo ba da siffar rayuwa sai su ce tuhibbu da'ata wal hulud idan raha. Tuhibbu da'ata, tana son zaman banza, wal hulud ila raha, da dawama zuwa ga hutu. Da daddare maimakon ka tashi kai qiyamul laili, sai rayuwa ta gwada ma dan kwanta zuwa anjima. Ka kwanta can ka diba kaga karhe 2, sai ta ce bari 3:30 ya zama kusa kusa. Lokacin na yi ko da kaka dibawa har an ma gama sallar asuba. Don daidai shedan shi ma sharri kaka samu wannan falala. To ɗabi'ar rayuwa kenan. Don shi zaka yi ƙoƙari, tana son ka zaka hana mata. Ka tashi cikin dare kana qiyamul laili, wasu na can na tusoshi suna hansari, ba yadda za a yi su kamo ka. Don haka wallahi duk wanda ya gane sirri na qiyamul laili, kai ko mace akwai mijinta hatsabibi na dan bala'i na ta rasa gane kai ne, kama tashi ɗaya tsakiyar dare. Tashi ɗaya yi arwalla, kabbar da sallah, zo kai goshinki ƙasa, azama Allah kuka, ki sha mamaki cikin ƴan kwanaki in yan matsa miki wallahi Allah ya kare mai waya. Tunda yake ke baki son Allah ya kare mai waya. Don haka yana matsa miki Allah na matsa mai, sai ya dawo, sai ki ga wallahi cikin kwanaki kaɗan ya dawo yana baki hankuri. Amma duk matar da mijinta ka bata wahala, ta gwada hadisin manzon Allah. Ta duk matar da ta tashi cikin dare ta tayar da mijinta sun kai sallah ko da raka'a biyu, za a rubuta su cikin mi? Cikin masu ambaton Allah. Manzo Allah ya ce in bai tashi ba ta zuba mai ruwa ga huska. Amma in ke san mijinki bai sha sunna ba, wallahi ki a hankali, don kina zuba mai ruwa kina kwana gidanku. Ah, to ke aure dan gargajiya, da tashin kike buɗe firjin ki ɗauki ruwa masu sanyi ki watsa mai ga huska, yana buɗe idanu sai kice hadisi ya inganta, manzon Allah, sai ce Allah shi miki albarka. Amma in dan gargajiya na fa ta zai wallahi gida ki babu ruwana da magana hadisin ki ni don shi kakke ma yadda ke san dan gargajiya na kakke tun harko kake ɗaukan makanki bala'i. Don haka dai malam yana magana akan mi Allah ya zaburar da mu'minai ga abin da yake sadar da su zuwa ga babban rabo, lizimtar hankuri da kange rayuwa ga abin da take ki, min tarkil ma'asi, na barin sabo, wa min as-sabri alal masa'ib, da hankuri game da musibobi, yau kaza gobe kaza, ka faɗi nan, ka ci riba nan, ka yi kaza, da rashin lahiyoyi, wa alal awamir saqila alal nufusi, da umurni waɗanda suke masu nauyi, masu nauyi na ga rayuka. A azama umurni a ce kayi kaza kayi kaza, duk da akwai nauyi. Fa amarahum bis sabri ala jami'i zalika, sai Allah ya umurce su da hankuri ga dukkanin wannan, cewa ku yi hankuri akwai sakamako. Wal musabara ay mulazima, wato wal musabara da yin musabara. Menene musabara? Sai malai ce ai al mulazamati wal istimrar, wato lizimtar hankuri da dogewa cikin hankurin, ala zalika akan wannan, ala dawami wa muqawamatil a'da, dawwama akan hankurin ka, dawwama ayi yau ayi gobe, da tsayuwa don kare kai da huskantar abokan adawa, fi jami'il ahwali, ga dukkanin halulluka. Wal murabada, da murabada. Me ake kira murabada? Wa hiya luzumul muhall, shine lizimtar bagire, ma'ana lizimtar iyakoki na gari, allazi yukhafu min wusulil adu, wanda ake jin tsoro daga saduwa da abokan, min wusulil adu, daga saduwa da abokan adawa, minhu, ta wannan garin. Wa an yuraqabu a'da'ahum, su yi dako na makiyansu, kakku yadda makiya su kai muku hormaki su kashe ku ga banza. Wa yamna'uhum min alwusuli ila maqasidihim, su hana makiyansu zuwa ga saduwa ga manuhohinsu.
Don mi? Saboda la'allahum yublihuna, domin su su samu rabo. Yayi iktibasan abin da Allah ya kawo can na. Yafuzuna bil mahbub, wato za su rabauta da ababe da suke ƙauna, addini wa duniya wal ukhrawi, na addini da duniya da lahirarsu. Ma'ana sai an tashi tsaye an yi muqawama da abokanan adawa, sannan ake samun abin da ake so na addini da duniya da lahira. Ma'ana ba a samun duniya kwance, ba a samun lahira kwance. Wayun shine wato sannan kuma su tsira minal makruhi, da ababen da ake kyama. Kazalika kamar haka, sai kun tashi tsaye sannan kuke tsira da abubuwan da kuke kyama. Fa ulima, abu ne wanda an ka sani, min haza, daga wannan, annahu la sabila ila falahi, babu hanyar da za a bi a samu babban rabo, biduni sabrin wal musabara, ba tare da an yi hankuri ba, ba tare da an doge zuwa ga hankurin ba. In dai ana son babban rabo, sai an yi hankuri kuma sai an doge zuwa ga hankurin. Wal murabatatul mazkura, wato murabada wadda an ka ambata, falam yublihu man ablaha, duk wanda kun ka san ya samu rabo to bai samu rabo ba illa biha, sai da ita. Ma'ana a yi hankuri, a doge ga yin hankurin, a tashi tsaye lailan wani haran. Duk wanda kun ga ya zama wani, an samu nasara wuri kaza, to da wannan hankurin. In mai dukiya na, dole sai da ya hankuri, ya gwada sana'a kaza an haɗi, ya gwada kaza an haɗi. In wani mai mulki na, ya gwada nan, ya gwada nan, an shiga nan, an hita nan. In wani mai ilimi na, ya shiga nan, ya hita nan, ya hana idanu ne bacci. Abinda Bahaushe ka ce ba a wane ga banza. Dole na sai an tashi, ba ka koma ɗaya kai kwancin ka ce a duk abin da Allah ya kaddaro, haka Allah ya kaddaro, haka za ka karewa. Don haka sai an tashi an yi hankuri sannan ake zama wani abu, a yi dako ga abokan adawa. Wa yamna'uhum min alwusul ila maqasidihim, a hana su daga saduwa zuwa ga manahoyinsu. Shine malam yake magana ya ce fa ulima min haza annahu la sabila ila alfalahi, babu hanya ta samun babban rabo biduni sabri wal musabara wal murabatatul mazkura. Falam yublihu man ablaha illa biha, duk wanda ya rabauta bai rabauta ba sai da wannan. Walam yafut ahadal falah, walam yafut ahadan alfalahu, alfalahu rabo, walam yafut ahadan, bai taba kubce ma wani ba, illa bil ikhlal biha, sai ƙwace mutun ya yohanta daga waɗannan. Wannan abin as-sabr wal musabara, duk wanda ka ga rabo ya kubce ma, to wannan ya rasa. Aw bi ba'dha, ko sashinta. Wallahu almuwaffiqu, Allah shine mai yin muwafaqa. Wala haula wala quwwata illa bihi, babu dubara babu ƙarhi sai da shi. Wannan shine ƙarshen wannan sura ta Ali Imran. Zamu shiga suratul Nisa'i. Abinda ya kamata dai mu sani, mun fa'idantu da abubuwa da yawa da malam ya kawo muna ƙarƙashin wannan sura. Abu na ƙarshe wanda nika so yi mana ishara da shi, duk abubuwan da malam ya kawo muna yana son ya ja hankalin mu dai game da mi an ruhe muna ayoyin da magana akan hankuri. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi yake cewa ajaban li amril mu'min, akwai mamaki ga al'amarin mumini. Misa manzon Allah, sai manzon Allah ce inna amrahu kullahu lahu khair, dukkanin al'amarin mumini gaba ɗaya khairun, alkhairi na. In asabathu sarra'u shakara fa kana khairan la, idan abin farin ciki ya samu mumini, shakara, sai mumini shi yi godiya ga Allah. Me zai biyo bayan godiyar? Fa kana khairul la, sai godiyar ta zama alkhairi gare shi. Wa in asabahu darra'u, in cuta ta same shi, sabara, sai shi hankuri, fa kana khairul la, sai wannan hankurin ya zama alkhairi gare shi. Wato walaysa babu wani wanda yake samun wannan sewa sai mumini. Wato ba wani wanda yake da wannan siffa sai mumini. Manzon Allah naka wannan magana. Ashe me ya kamata mu sani? Cewa ka zama mai haƙuri, haƙurin nan ga duk wani abu da zai shahi mutuncinka, abin da zai shahi jikinka, abin da zai shahi kaza, amma ba a hankuri a cikin abin da ya shahi addini. Don haka dai abin da nake so in yi mana ishara, yi ƙoƙari ka kammalo addinin ka, ka zo ma Allah da shi. Hadisi sahihi, manzon Allah ya nuna duk wanda ya samu duniya har ya kai shekara 60 duniya, to Allah bai jiran komai gare shi sai addini. Don shi kuka jan Allah na cewa awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum nazirun, wai ba mu rayar da ku ba abin da mai wa'azuwa ya kamata ya wa'azu. Me ake nufi da mai wa'azuwa ya kamata ya wa'azu? Ma'ana tun kana matashin ka har ka zama dattijo, wa ja'akum nazirun, mai gargaɗi ya zo muku. Don Allah manzon Allah ya kawo sako ko bai kawo ba? Sai manzon Allah cikin hadisi sahihi da Imam Bukhari ya fitar, manzon Allah ya ce a azarallahu ra'an, a azarallahu, Allah ya yanke hanzari ila mri'an, zuwa ga wani mutum kowane iri na. Ma'ana a azarallahu ila mri'in, Allah ya yanke hanzari zuwa ga mutumin da akhara ajalahu, ya jinkirtar da ajali ne, hatta balaga 60 sana, har ya kai shekara 60. Kenan manzon Allah na nuna a azarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sanna, Allah ya yanke hanzari ga duk mutumin da an ka ƙyale shi duniya har ya kai shekara 60, Allah ya yanke mai hanzari. Mi aka son shi? Addini. Da zuwa alkiyama Allah ta zai a kawo min sallah complete ne kason ta, an baka duk damar da ya kamata a baka. A ɗauko min azumi complete ne kaso ne, a ɗauko min gaskiya komi daidai aka so ne. Ka shirya ba Allah sakamakon abin da ya turo ka yi? Don shi wallahi manzon Allah sai kaga da alkhairi da musiba sai manzon Allah ya sa da rantsuwa. Annabi yana yin wannan wurin karatu ne. Annabi yayi rantsuwa ba don ba a yadda ba, saboda ya ƙarfafa mutane.
Ku diba Mu'azu dan Jabal. Manzon Allah sai da ya mai rantsuwa, ya ce ya Ma'az. Ma'az ya amsa manzon Allah, manzon Allah ya ce wallahi inni la uhibbuka. Don Allah girma ya kai ko bai kai ba? In kai na kila an ka samu shugaban kasa ko wani makamanci ya ce wane kace, ya ce wallahi ina son ka, mi za ka cewa? To sabbe na a bani kwangila in dai kana so na. To ku tsaya ku ji botar da manzon Allah ya ba Ma'az, wadda ba a koma samun irin wannan bota. Da manzon Allah ya wa Ma'az rantsuwa, wallahi inni la uhibbuka, na rance da Allah ina son ka. Sai ya ce usika ya Ma'azu, summa usika ya Ma'azu, Ma'azu ina ma wasici. La ta da anna dubur kulli salatin, kakka yadda ka bari bayan kowace sallah. Mina na aka in bari, taqulu allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Bakin nan manzo Allah ya bar Ma'azu, ko Ma'azu bai bar murna ba har ya mutu da jin daɗin wannan. In kai na sai ka ce wai sabbe ne ya ce mai in ji tsoron Allah ka in yi kaza ka shi wanga abin da manzo Allah ya ba Ma'azu ya hi mai duniya da abin da a cikin ta. Yace la ta da anna dubure kulli salatin, kakka yadda ka bari bayan kowace sallah. Mina na akan Ma'azu ya bari, Allahumma inni ala zikrika, ya Allah ka taimake ni game da ambatonka. Allah kakka sa in lalace ya zan ban ambatonka, ya zan halshe na ya kekashe, ba abin da yake sai zagin mutane, sai wasu maganganu na banza, giba, hasada, ya zama ni ambatonka na. Mutane na can majalisa suna maganganu, suna jiha'i, suna cewa wani tsahi ya samu kuɗi, wani kaza ya kai, kai kuma kana nan kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa, kana ta tasbihi. Su suna ta suna ɗauka zunubi, kai kana nan kana tasbihi. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika, da godiyarka. Allah ka sa in zan mai godiya, don duk wanda bai godiya Allah ƙarshen lalacewa ta zo mai. Wa husni ibadatika, da kyautatar da bauta zuwa gare ka, in zan ibada in yi kyaukyawa. Wace iri ce kyaukyawa? Koyarwa manzon Allah. To yadda annabi ka ba su bunanza haka, haka kuma yake tsoratar da su ga bala'i. Kuma shi rantsuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la khiftum qalilan. Ina rantsuwa da Allah, inda ku kun kasan abin da na sani, la lahittum qalilan, wallahi da kun yi dariya kaɗan. Ko an ce ma an rantsar da wani ko an ba wani mukami, ka yi kyakkyawa, wai ka ɗo mashin kana kwabo da mashin, mahaukaci haka gigitacce. Manzon Allah ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san abin da ni sani, la lahiktum qalilan, wallahi da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kasiran, da kun yi kuka mai yawa. Ma'ana da mafi yawan lokutan ko wallahi kuka na ba dariya ba. Don shi za ku ga ba a taɓa ruwaito manzon Allah yayi.